Assalamu alaikum ƴan uwa da abokan arziki, ina muku barka da haka, ina muku fata alkhairi. Ina roƙo Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, duk wani shiri da ke cikin ta Allah ya kawar mana da shi, mugun ji mugun gani Allah ka raba mu da shi. Ƴan uwanmu da suke wurin nema Allah ka ba su sa, Allah ka taimake su. A ga wani ɗan uwana yayi magana akan su Fofotu, da ban so ne magana ba saboda na riga na sanin cewa abin shiriri ta ne. Fofotu alhamdulillahi, Fofotu yana nan a raye, babu abin da ya samu Fofotu, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Kawai yan uwa mutane ne dai ba su da ba su mutane wasu bakin su bai iya faɗin alkhairi ba. Yau in zaka yi ma Fofotu fata ne mai kyau, kai mishi addu'a Allah ya fitar da shi a cikin halin da yake ciki, ba ka mai fatan mutuwa ba. In kai abokin shi ne kana ganin cewa wai ka mishi ne saboda wai a tuna da shi ko wani abin nan. Ita mutuwa dama an san cewa kullum nafsin za'iqatul maut, duk mai rai mamaci ne. Mutuwa kowane lokaci za ta iya zuwa, amma Fofotu yana nan cikin ƙoshin lafiya, cikin kulawa na gwamnatin Nijar. Gwamnatin Nijar duk wata kulawa da ya kamata tana ba su, saboda ni ne shaida, ni na ga su Fofotu fiye da sau huɗu. Ko kwanan nan na je Nijar, ko kwana 5 ban yi ba da dawowa ba, na je na ga Fofotu cikin ƙoshin lafiya. Kawai dai fatan da zamu yi shine Allah Ubangiji ya fitar da su cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba su ikon fita. Kuma muna roƙo gwamnatin Nijar da sassauta musu ga wanga hukunci da za a musu. Dan Allah dan Annabi a duba saboda adalci na gwamnatin Nijar, a duba, a duba, a duba al'amarin su. Matasa ne masu tasowa, suna da wani buri buri a nan zuwa gaba da suke so su cimmuwa. Da Allah da Annabi a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a taimaka, a duba a gani cikin al'amarin nan, a taimaka, a duba a gani dan Allah da Annabi. Muna neman wannan alfarma. Sannan kuma Fofotu yana cikin ƙoshin lafiya, yana nan cikin tsaro da mutunci da kima, yana nan a lafiya lau da izinin Allah. Muna dai mishi fatan dai Allah ya sake shi, Allah ya fito da shi lafiya. Sannan kuma duk wannan abubuwan da ake cewa Fofotu ya mutu wani wane ne, duk rumors ne. Fofotu yana nan, yana nan lafiya lau. Ko jiya wani ya je ya gan shi, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Da farko dai za ku ga na ɗora wani hoton bawan Allah wanda yake magana akan Fofotu ya mutu, wanda kuma jita-jita ne, ba gaskiya ba ne. Abu na biyu kuma, in dai kai ɗan Nijar ne, ɗan Najeriya ne, to ka tsaya ka saurare ni da kyau. Akwai wani abu wanda ba ku sani ba game da kama Fofotu da aka yi, kuma insha Allahu zan sanar da ku a wannan bidiyon nawa. Sannan akwai abin da nake so in sanar da ku, ku masu zagi, musamman wasu 'yan uwana wanda suke cikin Najeriya gurɓatattu masu cin mutuncin nan, wanda kuke fitowa kuke zagi, wai ake cewa wai ya mutu, menene menene, kuna maganganu marasa kyau. To in ya mutu sai me? Kamun shi nawa ne suka mutu? Sai me? Kai ma mutuwa za ka yi, ni ma mutuwa zan yi, kowa mutuwa zai yi, to sai me? Nijar da Najeriya duk ɗaya ne, 'yan uwan juna ne, kamar an ce ɗan juma ne da ɗan jimmai. Haka zalika abin da ba ku gane ba, idan ka ga ɗan Nijar, wannan aka ce maka ɗan Nijar ne a cikin Najeriya, baka isa ka nuna shi ka ce wannan ɗan Nijar ba ne. Baka isa ka gane shi ka nuna shi ka ce wannan ɗan Nijar ba ne, in dai ba shi ya fito ya ce maka ni ɗan Nijar ba ne. Haka zalika idan ka ga ɗan Najeriya a cikin Nijar, baka isa ka nuna shi baka ce wannan ɗan Najeriya ne, in dai ba shi ne ya fito ya ce maka ni ɗan Najeriya ba ne. Saboda launin fatan mu iri ɗaya, yaren mu iri ɗaya, addinin da muke yi iri ɗaya, addinin Musulunci. Addinin Musulunci, al-islamu minas salam, al-istislamu lillahi walin qiyadi lahu bitauhid. To menene kun fito wannan? Wani ba shi da buri illa followers. Ka rasa ta hanyar da zaka nemi followers sai ta hanyar haramci. Menene amfani irin rayuwar nan? Sannan kuma akwai wani abu da nake so in sanar da ku wanda shine muhimmin yin maganan nan anan. Dokan Nijar da dokan Najeriya ba ɗaya ba ce. Najeriya kowa zai iya zuwa ya yi passport a Najeriya, kowa zai iya zuwa ya yi passport a Najeriya. Nijar fa ta sha bamban. Najeriya kuɗi za ka biya, babu ruwansu da mutumin ƙwarai ne, babu ruwansu da kai mutumin kirki ne, kawai za su yarda su yi maka passport. Nijar fa, Nijar he sun tantance waye kai. Malamai nawa ne wanda suke zuwa Nijar 'Yan Najeriya a yi musu fasfot a ƙasar Nijar su tafi ƙasashe, saboda 'yan Najeriya wasu gurɓatattun cikinmu sun ɓata mana suna a ƙasashen waje. Nawa ne, nawa ne wanda suke zuwa a yi musu? Na farko, ɗan Najeriya yana zuwa Nijar a yi mai fasfot ya fita wata ƙasa, amma sai sun tabbatar da mutumin kirki ne. Sannan kuma ɗan Nijar yana zuwa Najeriya shi ma a
Gaskiyar labarin Popotu da kuma Daddy Ola.
Allah ya wa Mubarak Fufutu rasuwa, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa ita koma.
Kun fito kun ce wai wasu ƙasashen ne, ina ruwan mu da wasu ƙasashen? Mu ƙasar mu muka sani.
Wannan bidiyon na farko da wannan mutumin ya ƙarya yake, makarecin banza, Popotu yana raye. Sannan wannan bidiyon na biyu kuma wanda Murja aka ɗora fa ba fa asalin bidiyon bane, mutane ne kawai suka shortcut suka yanke bidiyon suka ɗora daidai haka domin ƙage da kuma yarfe. To ga gaskiyar labarin yanzu, ku bani aron kunnuwanku. Shi dai Popotu da Daddy Ola sun shiga garin Niger, wato birnin Yamai, da niyyar su yi fasfot domin su tafi Dubai. Wannan dalilin ya sa takardunsu ba su cika ba, ba su da sahihanci. Sai bincike ya biyo ta kan hakan. Wannan dalilin ya sa da bincike ya faɗaɗa aka tabbatar da wannan rashin sahihancin wannan takardu. Jami'an 'yan sanda sai suka riƙe. Wannan dalilin ya sa aka ajiye su a wurin 'yan sanda tsawon kwana 3 domin faɗaɗa bincike. Bayan an riƙe su a wurin 'yan sanda a dan faɗaɗa bincike, ba a samu abin da ake so a samu ba. Kwana 3 ya cika na wa'adin zaman su a police station. Wannan dalilin ya sa ne sai aka tura da su Magarkama da ke birnin Yamai. Domin a ka'ida mai laifi yakan yi kwana 3 ne kaɗai a hannun ɗan sanda. Sannan baya ga kuma maganar kuɗaɗe da ake sayi akan cewar wai an ci a bada miliyan 10 za a sake su, ko miliyan 20, ko wani waye waye mutu waye dawo, kaza kaza kaza, duk ƙarya ne. Magana a bakin masu ruwa da tsaki ta.